To fa, rundunar sojin Najeriya dai a yanzu haka dai sai dai a ce to Ubangiji Allah ya kiyaye, domin sojojin Najeriya sun sha alwashin mayar da martani tare da ɗaukar fansa akan ƙungiyar Biafra bayan ta kashe dakarun sojojin Najeriya guda biyar. Kazalika, rundunar sojin ta Najeriya ta bayyana hakan ne a ranar Juma'a cewa 'yan aware a yankin kudu maso gabas sun kashe sojoji biyar a wani hari da suka kai a wani shingen binciken ababen hawa. Ƙungiyar dai na masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, wadda aka fi sani da IPOB, dai ta musanta hannu a wannan harin da aka kai a ranar Alhamis, a daidai lokacin da yankin ke bikin tunawa da mutane sama da miliyan 1 da suka mutu a yankin Biafra da kuma yunwa rabin ƙarni da ya gabata. Rundunar dai ta zargi ɓangaren ƙungiyar ta Biafra masu ɗauke da makamai, inda ta ce ta kai wani harin ba zata ba tsammani a shingen binciken ababen hawa da ke kusa da birnin Aba na jihar Abia. Abin takaici ne yadda 'yan ta'addar ƙungiyar 'yan awaren Biafra suke afka dakarun sojojin Najeriya tare da hallaka wasu a shingen bincike ababen hawan da ke mahaɗar Obikabia cikin ƙaramar hukumar Obingwa ta jihar Abia, daura da garin Aba. Don haka ya zama wajibi rundunarmu ta ɗauki mataki, wato fansa, akan wannan mummunan harin da aka kai wa dakarunta. Martanin rundunar ba zai zama mai kyau ba. Za mu tabbatar da tsatsauran matsin lambar sojoji akan ƙungiyar domin ganin bayanta gaba ɗaya. Harin ya yi sanadin mutuwar mutane biyar, in ji daraktan yaɗa labaran ma'aikatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, a wata sanarwa da ya fitar. Ƙungiyar IPOB, wadda ke son kafa wata ƙasa ta daban ga ƙabilar Igbo a kudu maso gabashin Najeriya, a kullum ta musanta cewa ita ce ke kai hare-hare, wanda a cewar su ƙungiyoyin masu aikata laifuka da 'yan adawar siyasa ne ke amfani da sunan ƙungiyar, inda suka ce, "Mun yi Allah wadai da harin da aka kai akan sojoji da ke bakin aiki a Aba," in ji mai magana da yawun ƙungiyar Emma Powerful, inda ya zargi masu aikata laifuka. Batun ɓallewa dai wani batu ne mai matuƙar muhimmanci a Najeriya, inda yaƙin basasa na tsawon shekaru 3 ya ɓarke a shekarar 1967 bayan da jami'an sojojin Igbo suka ayyana ƙasar Biafra a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Fiye da mutane miliyan 1 ne suka mutu a lokacin yaƙin, akasarinsu dai Inyamurai ne 'yan ƙabilar Igbo, sakamakon yaƙi da kuma yunwa da cututtuka da suka addabi yankin a lokacin da aka yi wannan yaƙi na Biafra. Kazalika, gwamnatin Najeriya ta dai haramta ƙungiyar Biafra, ta kuma ayyana ta a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda tare da zarginta da haddasa rikicin ƙabilanci a ƙasar Najeriya.